Ɓangaren su Masussuka sun karɓi gayyatar muƙabalar gwamnatin jihar Katsina wanda za a haɗa su da 'yan ƙungiyar Izala domin a gane ina gaskiya take. Amma kuma sun faɗi sharuɗa guda uku aƙalla. Sharaɗi na farko shine za su shiga da media team ɗinsu waɗanda za su riƙa ɗaukan bidiyon live ana yaɗa shi. Ba wai za a yi shi a rufe ba ne ba tare da kowa ya gani ba. Kuma sun ba da dama su ma ɓangaren 'yan Izala su ma su shiga da nasu media team ɗin waɗanda za su riƙa ɗauka suna yaɗawa. Sharaɗi na biyu, sun ce ba zai yiwu malaman Izala da yawa su zo su kewaye Shek Masussuka shi kaɗai ba. Idan har malami ɗaya ne zai wakilci Izala, to Masussuka zai wakilce su shi kaɗai. Amma idan malamai biyu ne za su wakilci Izala, to su ma za su ba da malamai guda biyu, da Masussuka da wani malamin. Haka in malamai biyar ne za su wakilci Izala, su ma za su ba da malamai biyar. Haka in 10 ne, su ma 10 ne. Wannan shine sharaɗin su na biyu. Sharaɗi na uku shine alƙalanci, ba za su yadda a ce alƙali kawai zai zama ɗan Izala ba ne ba. Dole ne za a samu alƙalai waɗanda za su wakilci kowanne ɓangare na ƙungiyoyi. Kamar misali, a ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya za a samu malami guda ɗaya wanda aka tabbatar ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, aka yarda da shi, a ba da guda ɗaya. Ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriya guda ɗaya. Ɓangaren Shi'a malami guda ɗaya. Ɓangaren 'yan Ƙur'aniyun su ma za su ba da wakilin su malami guda ɗaya. Sannan ɓangaren Izala su ma za su ba da alƙalin su malami guda ɗaya. Waɗannan su za a naɗa su zama alƙalai gaba ɗayansu. Sun Masussuka sun ce ba su yadda alƙalanci ya zama ɗan wani ɓangare ne kawai zai zama alƙali ba. Dole ne a samu alƙalai mabambanta waɗanda suka fito daga ɓangarori daban-daban saboda a tabbatar da adalci. Waɗannan su ne sharuɗa guda uku waɗanda suka faɗa, amma ku saurara ku ji daga bakin wakilinsu. Ga yanan zai faɗa, ku ji, saurara ku ji.
To, muna godiya da jin daɗi da ganin wannan takarda, kuma muna da matsaya guda uku a matsayina wanda nake magana da yawun mabiya Alkur'ani da ke Najeriya duka. Wannan shine matsayin mu mabiya Alkur'ani. Matsaya na farko, za mu shiga muƙabala kai tsaye, amma sharuɗan shiga muƙabala shine za mu shiga da midiya ɗinmu, wato Masussuka Midiya, wacce muke amfani da ita, wacce mutanen duniya suke yin saurare. Za mu shiga da wannan, kuma za ta haska wannan abin live kowa ya gani. Su ma a ba su midiya guda ɗaya, ba mu yarda a ba su sama da guda ɗaya ba. A ba su midiyar su da suka yarda da ita wacce za su haska abin live su ma. Sannan kuma gwamnati ta kira gidajen rediyo, su ma a ba su dama su ma su zo su haska wannan abin live. Wannan shine doka na farko, kuma wannan dokar ƙasa ce ta ba mu wannan damar, mun amince kuma mun yarda aka kuma akan ta muke. In aka saba wannan dokar, ba za mu shiga muƙabala ba. Muƙabala ta biyu, sai an ayyana mana alƙalan da za su yi alƙalanci a wannan muƙabala. Dan su 'yan Izala da suka kai ƙaran mu, ba zai yi kuma su za su zama alƙalai ba, ko kuma su za su zauna su tattara. Ƙaran nan da suka kai ana magana ne ta addinin Musulunci. Gwamnatin Katsina ta yadda 'yan ɗariƙa musulmai ne, ta yadda 'yan Shi'a musulmai ne, ta yadda 'yan Izala musulmai ne, ta yadda mu mabiya Alkur'ani musulmai ne. To mun yarda a kawo alƙali ɗaya daga Izala, kuma su ayyana shi wanda kowa ya yarda ɗan Izala ne, duniya ta yarda ɗan Izala ne, su ba da sunansa kafin lokacin muƙabala. Sannan a kawo alƙali ɗaya daga ɗariƙa, kuma sai wanda muka san ɗan ɗariƙa ne, duniya ta yadda ɗan ɗariƙa ne, kuma ɗariƙa ta yadda ɗan ɗariƙa ne. Sannan a ba da alƙali ɗaya daga Shi'a, sai duniya ta yadda ɗan Shi'a ne, kuma Shi'a ta ayyana ɗan Shi'a ne. Sannan mu ma mabiya Kur'ani mu ba da mutum guda ɗaya. Wa'annan su ne mutum huɗu da za su yi alƙalanci, wanda in aka saba da ɗaya daga cikin wannan ba za mu shiga muƙabala ba. Sai mun san wa'annan mutum huɗu da za su shiga su zauna a matsayin alƙalai, kuma za a ayyana su kafin ranar muƙabala su wa'annan. Kuma ban yarda a kawo wanda ba ruwana ba. Dan aka ce za a kawo wanda ba ruwana, zai iya yiwuwa a kawo wani yana da wata aƙida ɓoye, mu ba mu sani ba ko su ba su sani ba. Dan haka cin da abu ne ya danganci addinin Musulunci, to ɗariƙa da Shi'a da Izala da mabiya Kur'ani dukkan haƙƙin mu ne, tunda magana ake ta Musulunci. To za mu shiga muƙabala akan wa'annan abu guda huɗu. Sai an ayyana wa'annan alƙalai guda huɗu kafin lokacin muƙabala: ɗaya daga ɗariƙa, ɗaya daga Shi'a, ɗaya daga Izala, ɗaya daga mabiya Alkur'ani. Wa'annan su ne alƙalan da muka yarda da su na farko kenan. Sannan kuma mutanen da za su shiga wajen muƙabalar ƙalubalantar Malam Yaya, in dai mutum ɗaya ne, to zai zauna da Malam Yaya ɗaya. In suka kai biyu, to mu ma za mu ba da biyu. In suka ba da uku, za mu ba da uku. In suka ba da huɗu, za mu ba da huɗu. In suka ba da 10, za mu ba da 10. Daidai yawan su da suka zo suka zauna, daidai wannan yawan mu ma za mu zo mu zauna a wajen wannan muƙabala. Wannan shine abin da muka yarda da shi, kuma a kansa za mu shiga wannan muƙabala. Sannan ƴan uwa, kuma muƙabala aka ce za a yi. Malam ya karanta hadisai, ya ce wa'annan hadisan suna cin mutuncin Annabi, kuma wa'annan hadisan suna ƙaryata ayoyin Alkur'ani. Dan haka in an je zaman muƙabala, ba tambaya da amsa bace. Zai karanta wa'annan hadisan, su kuma sai su kare hadisan, su faɗi ayoyin da hadisan suka fassara, su faɗi ayoyin da wa'annan hadisan suka bayyana. Shi kuma da zai faɗi ayoyin da wa'annan hadisai suka ƙaryata. Wannan shine zaman muƙabala.
In suka tuhume mu, za mu tuhume su, dan dokar da ta ba su dama su tuhume mu, wannan dokar ta ba mu dama mu tuhume su. Dan haka zaman muƙabala da za a yi ba zama ne za su tambaye mu ba za mu tambaye su ba, ba zama ne za mu kare su ba za su kare ba. Yanda aka ba mu minti 10 su tuhume mu, haka za a ba mu minti 10 mu tuhume su. Haka za a tafi da muƙabalar. Kuma sai gwamnati ta tabbatar mana akan wannan tsarin za a yi muƙabala. In dai ba a wannan tsarin ba, to ba za mu shiga muƙabala ba. Wannan shine magana da yawun mabiya Alkur'ani duka na Najeriya, ba ma na Katsina ba, dan ina wakiltar su, ina magana da yawun su ne. Dan uwa, ku yi mana sharing. Wannan shine. Sannan cikon magana, za mu shiga gun muƙabala tare da lauyoyinmu. Wannan shine ka'ida da doka ta yadda. Za mu zo kare kanmu da lauyoyi, dan doka ta yadda in ana tuhumar ka, ka zo da lauyoyinka, su ma an za zo da lauyoyinsu su zo. Wannan shine matsayin mu. Muna kira ga ƴan uwa ku yaɗa wannan bidiyo. Wannan shine matsayin mu. Kuma za mu rubuta takarda, za mu kai wa gwamnati, ko kuma takardar za ta isa zuwa gwamnati in Allah da gobe. Sai an ayyana mana wa'annan abubuwa. Na farko, adadin midiyan mu, adadin midiyar su, adadin yawan su, yawan adadin mu, yawan tambayar da suke mana, yawan tambayar da za mu yi musu, sannan yawan lokutan da aka ba su, yawan lokutan da za a ba mu. Za mu shiga waɗannan muƙabaloli akan wannan tsari. Sannan kuma sai an gaya mana alƙalai a rubuce kafin lokacin muƙabala. Ba za mu yarda da sai ranar muƙabala a kawo mana wasu a ce su ne alƙalai ba. Ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Idan mu kar yake a buɗe, duk tugumar da kuke so ku yi mabiya Alkur'ani, muna da irin ta za mu yi muku. Da haka mu 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci a ƙasa. Kuma duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, ba za a zauna ba. Duk wanda ya ce kuma a zauna lafiya, za a zauna lafiya. Wannan shine tsarin gaskiya. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.